A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan ladar dan kwadago, kamar kuɗin kwadago kenan. Mun sani kwadago ana yin shi na noma, ana yin shi na girbi da sauransu. In ba haushe ji ne ya san abin da ake nufi da ladan kwadago ko kuɗin kwadago. Ga abin da Shehu Abdulgani a Nablus yake fassara a cikin littafin sa Tadirin, mujalladi na farko, shafi na 71, babul jimi, babu da yake magana akan harfi jini jimi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin ana biyan sa kuɗin kwadagon da ya yi, ko kuma wani ake biyan kuɗin kwadago da ya yi, namiji ne ko mace, to lallai zai zama mai yawan kwaɗayi ko guri a cikin abin da yake hannun wani. Saboda yawanci ɗan ƙwadago jira yake wani ya taso da aiki. Wasu ka ce a duk wanda ya mafarkin kuɗin ƙwadago zai zama mai cika alƙawarin da ya yi ko kuma aka yi masa, ko kuma in aka ba shi ajiya zai ba da ajiya yadda take. Jama'a, mafarkin kuɗin ƙwadago yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a cikin fassarar Mafarki TV a YouTube, ƙila samu lambobin da ya kamata su bugo mana waya su iya samun labari. Ƙila ba wannan ba. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.